Ba da wannan misali in mun zo magana akan hijabi ko da yaushe, domin ki sani cewa hijabi yana daga cikin abin da yana kare zina. Allah subhanahu wataala ya gaya mana la taqrabu zina, domin zina, duk wanda yake kusantar zina yana da key ne ta alfasha. Duk wacce take kusantar zina tana da key ne ta alfasha. Yaya zaki kusance zina? Ta yaya? Kin bar jikinki a buɗe, shedan yana ƙawata miki bayanki da gabanki, yana gaya miki isa. Kina jin ba daidai ba, kina tafiya kina oh hi, kina oh girl style. Muna gane wannan? Ki duba, kina oh girl style kenan. Kin shigo jami'a, kafin ki shigo jami'a 1000 miliyan sun shigo jami'a, wallahi sun shigo jami'a kuma ba haka suka yi ba. So ya kamata ki gane kina da mutunci, kina da kima, kina da martaba. Muna ganewa? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira mu mata kayan karau, spacious, saboda ke uwa ce mai daraja, ke mai ba wa al'umma tarbiyya ne, ke mace ce wanda za a alfahari da ke, ke mace ce wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓo miki yancinki domin ki tsaya da kafanki. Bai dace da ke ba ki zubar da kimarki da darajarki da martabarki. Ina cewa ina ba da misalin nan, mu sani Allah subhanahu wataala yana cewa wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lakum al-khiyaratu min amrihim wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dalla dalalan mubin. Baya daga mumini namiji ko mumina mace idan Allah da manzansa suka hukunta al'amari wani ya ce yana wani, duk wanda ya haka ya bata a bayyane. So hijabin nan ba mu muka faɗa ba. In mun ce zafi yanzu a duniya, wallahi akwai kabari, akwai tsayuwan kiyama, akwai wutan jahannama. Kan kat na zafi kenan yana nan, wanda wa iyazu billah ba wanda zai yi addu'a wutan duniya ya kona shi balle na lahira. Babu wacce za ta yi wannan addu'an wutan duniya ya kona ta balle na lahira. Ina magana kimar hijabi da martaba. Ina gaya muku, ina bayin man misalin nan ko da yaushe, saboda misalin nan yana burge ni. Wata yarinya kaman ku haka, o girl babe, ba ta sa hijabi, ba ta daga ita gyalan ma wata ran da kyar, saboda tana jin Allah ya mata sura mai kyau, haɗaɗɗiya ce, za ta yi abin da ta ga dama. Ta fita za a yi biki a Kano nan naku, ta baro Bauchi. Abin da ya faru shine sai ta ce to yanzu tunda ta baro Bauchi, abin da za a zo biki, kafin ta ce za a yi 3 to 3 and a half hours drive from Bauchi to Kano, ta zo ta ce za ta yi make up, a zo kuma a ce za a je event with the hold up and everything. Sai ta ce to the best thing for her to do is bari ta yi make up a Bauchi. Then sai ta nema, she now thought of her friend, her neighbor. Ta ce, "This is my friend, tana da hijabi, tana da niqabi. I'll go to the house, I'm going to borrow one from her, and then sai in sa hijabi, in sa niqabi, cover up my face. By the time muka je Kano, ba a ga make up din ba, it's going to be fresh. So zan cire niqabi, in cire hijabi na, now I dress and start moving." Sun zo hanya sai armed robber suka tare su. Suna bus ne, akwai maza, akwai mata, za su tafi biki. Da aka tare su, wannan yarinya da aka zo, maza aka kai su, wanda suke da kuɗi a karɓa, wanda ba su da kuɗi a tsatsa ga baya. Matan guda uku aka musu fyaɗe. Ogan yana zaune a kujera, sai ya ce, "Wannan mai hijabin, ke zo ta nan, tsaya daga nan, mu ba ma taɓa kayan Allah." A takbir! Hijabi ashe kayan Allah. Ashe ɓarawo wanda yake atrocity a doron ƙasa, ashe ya shaida cewa hijabi kayan Allah ne, mutuncin ƴa mace ne, kimar ƴa mace ne, martabar ƴa mace ne. Ashe ba za a keta mutuncin hijabi ba. Haka ne? Kun gane abin da nake nufi? Ba za a keta mutunci. Saboda haka Allah ya tsara hijabi da daraja da kima da martaba. Matukar kina sa hijabi, kina bin Allah ne. Mun gane? Umarnin ubangijin kike bi. Muna ganewa? Umarnin duk wanda ya bi manzo sallallahu alaihi wasallam ya bi Allah. Muna gane wannan? Wata rana Nana Asma ta taba zuwa gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin ta balaga. Ta balaga, sai ta sa wani kaya dan sharshar haka. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata, duk lokacin da mace ta fara haila, abin nufi mace ta balaga, ba ta fitowa haka. Ya yi mata umarce ta da dinga rufe jiki, ba ta fitowa haka. So problem da muke samu shine, so tarin yawa za ki ga kaman in an ce ki sha hijabi ko kar ki sa turare ko kar ki wani abu, kina tunanin cewa na matar aure ne, wannan ba naki ba ne.
Wannan na matar aure ne, ai wannan din ba naki ba ne, ana magana ne na matar aure. Saboda haka tun da na matar aure yake, ke bai shafe ki ba. Daga zaran kin balaga, balaga ko na nono, balaga ko na gashi a jikinki, balaga ko na jini, matukar balaga ya kama balaga a jikinki. So the best thing for you to do is ki sani cewa hijab ya halatta a gare ki. Mun gane? Sannan ina ba da shawara, ko waɗanda ba su balagan ba, idan aka koya musu tun suna ƙanana, zai taimaka musu ƙwarai da gaske. Muna ganewa? Sannan ba namiji ba ne kawai ya kamata. Abin da ya sa nake so ki gane cewa har mata waɗanda ba musulmai ba bai halatta su riga ganin jikinki anyhow ba. Ɗaya kenan. Idan kin tabbatar da mace 'yar lesbian ne, ita ma jikinki ya haramta mata. Muna ganewa? In har an tabbatar da mace 'yar lesbian ce, 'yar maɗigo ce, to ki sani, ki sani, mu sani cewa tsarecinki ya haramta gare ta ita ma. Mun gane wannan? Wannan abin da ya kamata mu gane kenan, abin da ya kamata mu sani kenan. Ba wai kawai zuwa mata ne, mata ne ake magana kawai mu ce ko ana magana saboda mata wanda shine ake magana ba. No. Mun gane wannan? Wannan kuma abin da ya kamata ki sani shine akwai kuskuren da muke musamman a tertiary institutions. Wani irin kuskure muke yi? Kuskuren da muke shine zaki zo makaranta, zaki kwanta da ƴar uwarki a gado, ku shiga bargo tare, haramun ne. Daga zaran mace ta balaga, ba a shiga bargo ɗaya da baligan mace ƴar uwarki, haramun ne. Ba a yi a jami'a? Ban ji ba. Ana yi ko ba a yi? Akwai squatters ai. Muna kiransu squatters. A room squatters. Ko ba sa nan? Ki zo ki squatting a ɗaki, ki riƙa shiga bargo. Bari in gaya muku wani abu. Kun ga wannan sha'awa da ake magana? Kun ga sha'awa da ake mana, ki bar gani wa kin ga malami yayi kaza, a'a, kin ga wannan yayi kaza. Shi wannan sha'awa, bari in gaya muku, ba shi da yare, ba shi da addini. Sha'awa ba shi da yare, ba shi da addini, ba shi da mutunci, ba shi da daraja, ba shi da kima. Sha'awa, ke ne zaki controlling wannan heart ɗin, ki controlling ɗin wannan sha'awa. In kika tuna Allah, kika tuna ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kika bi kariya irin na Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya kare ki. Amma yau idan kika zo kina tafiya tsirara, kina so ki attracting ɗin kowa, kowa idan ya ganki kin buɗe jikinki, baki mutunta kanki ba, baki kimanta kanki, baki daraja kanki ba, kowa zai ganki kawai ballagaza ne, kowa yana so kawai ya zo ya lalata da ke. At the end of the day, there is no one among them that is going to marry you. Even if you exactly succeeded in him marrying you, it will definitely give you a problem. Problem because there will be no trust. At the same time, you are marrying someone that is going to expose you to the world. You can't talk to him. Muna ganewa? You can't talk to him because magana ɗaya ya san ki lalatacciya, ba ki da kima, ba ki da daraja a gabansa. Ya keta miki alfarma a waje, ya lalata ki, wani kun zubar da ciki biyu, ciki uku, ciki huɗu, ya ɓata miki rayuwa. Wannan me kike tunani? An zo yanzu ba wannan ba, dan ki keta wannan alfarma ta suturan musulunci da kima musulunci. Akwai abubuwan da ya kama kar ki ɗauka ne sutura. Yau mata mun san saboda kiman hijabi da darajar hijabi da martabar hijabi, darajar sutura irin na musulunci, me yake faruwa? Zuwa take yi ta shiga hotel da shi, don in an ganta da saurayinta za a ɗauka mijinta ne. Haka ne ko ba ka wani? Ba darajar hijabi ba ne? Duk wanda ya ganta ba zai mata zargin yar iska ba ne, saboda suturan ya kama da suturan masu kamala. Za ta tafi asibiti ta zubar da ciki, ta danna niƙabi, ta sa hijabi, ana ganin ta sai ya ce he doesn't need the pregnancy. Na yi wani wa'azi wata ran, I was telling nurses da doctors, wallahi duk wanda ya zo ya ce za a zubar da niƙabi da hijabi, let them find out su wane ne. And with that, an nemo mata lodi ake zubar musu da ciki, kuma ba matan aure ba ne. Saboda menene? Suna amfani da darajar hijabi da martaban hijabi da darajar niƙabi da martaban niƙabi, su je su yi abin da suka ga dama, su yi baɗalan da suka ga dama. Now let's talk about the tertiary institution itself. Lokacin da kika zo makaranta, kin samu yanci. Yancin da kika samu, musulunci ne baki wannan yancin, ba fa duniya ce ta baki wannan yancin ba. Ki sani ce ba wani ɗan iska ba ne ya baki wannan yancin, ba gwamnati ba ne suka baki wannan yanci, Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam su suka baki wannan yanci. Yancin nan da suka baki shine ko talabul ilma walau bisin, ko ki nema ilimi ko da a birnin Sin. Ba a ce namiji da mace ba, ba a ce namiji shi kaɗai ba, ba a ce mace ita kaɗai ba, dukkan ɗan adam ya halatta ya nema ilimi. Muna ganewa? Allah subhanahu wata'ala ya tambaya, hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun? Shin waɗanda suka yi sani Da waɗanda ba su sani ba za su yi daidai? Wannan dalilin ya sa iyaye suka farfado, suka ce ‘ya'yanmu su yi ilimi guda biyu zai amfane su. Suka tashi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu tarbiyya. Waɗannan iyaye da suka sha wuya, suka ɗauki cikin ki tun kina ɗigon maniyi, suka zo kika zama gudan jini, kika zama gudan tsoka, aka hura miki rai, suna ƙoƙari su tsiratar da kansu daga jahannama, su tsiratar da ku daga jahannama. Muna ganewa? Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduha an-nas wal hijara alaiha malaikatun giladun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumarun. Allah ya ce, ya ku waɗanda kuka yi imani, ku tsiratar da kawunanku. Iyayenmu kenan ake gaya musu, uwa uba, su tsiratar da kawunansu. Ubangijin da ya halicce mu shine yake faɗan wannan, shine mahallicin mutum da aljan, shine mahallicin mala'iku, dabbobi da tsirrai, ubangijin da ya isa bisa dukkan komai da kowa, ahadin samadin ladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, ubangijin da ba shi da farko, ba shi da ƙarshe, shine yake faɗa mu tsiratar da kawunanmu da iyalanmu daga wannan wuta wanda ya yi ta. Wuta ne wanda aka shekaru 3000 ana hura ta, shekaru 3000 ana hura ta. Hadisai da dama suna faɗa cewa shekarun duniya 1000 shine yinin Allah guda ɗaya. Shekarun duniya 1000 shine yinin Allah guda ɗaya. Allah subhanahu wataala shekaru 1000 yana hura jahannama. Shekaru 1000 na farko tana jajazir, shekaru 1000 na biyu tana fari far, shekaru 1000 na uku tana ne baƙaƙirin. Jahannama ta kai ƙaran kanta gaban Allah subhanahu wataala. Allah subhanahu wataala ya umarce ta da ta numfashi sau biyu a shekara. Tsananin zafi numfashin jahannama ne, tsananin sanyi numfashin jahannama ne. Allah ya gaya mana cewa.